Bambancin da yake tsakanin waɗannan mutane guda biyu, bambancin sama da ƙasa, tsakanin mai tabbatarwa da mai korewa. Adalcin da kuka gaza yi wa malamin da ba a cikinku yake ba, yau wai shi kuke so a yi muku. Gaskiyar da kuka sani ta bayyana amma kuka take ta, yau ita kuke so ku nuna wa mutane ita. Wannan shi zai tabbatar muku da cewa ba Allah aka nufa ba, kuma mutanen nan sun siyasantar da manzan Allah. Wannan shine babban abin tashin hankali. Kuma duk mai sofa ne na imani yana cikin tashin hankali a wannan yanayi. Saboda me? Ƙofa ce wacce aka buɗe ba mu san ranar da za a rufe ta ba. Baraka ce aka samu wacce ɗinke ta zai wahala. Tarko ne wanda aka yi kuma zai iya kama kowa a kowane irin lokaci. Ku gargaɗi masu gina ramin mugunta. Abinda kai shi za a yi maka. Kama tadinu tudan wa bil kailin ladhi takilu tukal. Idan kuskure ne, idan kuskure ne, ba wanda ya wuce kuskure. Amma shin wannan abu haka yake? Tuhumar da ake yi wa ɗaya daga cikinsu a yanzu da suka taru lallai lallai sai sun wanke shi, sai sun ba shi kariya, wani abu ne wanda yake nuna wa duniya ƙarara cewa malaman addini suna nema su koma bautar ƙungiyanci. Idan ɗan ƙungiyata ne kai, duk abin da kai na ba daidai ba ka ci bilis, ka yi daidai, wannan ne addini, wannan ne ilimi. Idan kuma ba ɗan ƙungiyata ba ne kai, duk abin da kai dukkansa ya zamto mummuna. Ko kuma in na tashi hukunta ka, zan hukunta ka ne da abin da ba wannan ba, cikin zaluntarka da yi maka kazafi, da yi maka ƙarya, da yi maka ƙage. Allah kuma cewa yake wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ana so kai adalci hatta na ga wanda ba musulmi ba. Ya ga musulmi wanda kuke tarayya da shi cikin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ni fa ba yau nake kallo ba, ba yanzu nake gani ba, shekaru masu zuwa nake kallo. Saboda me? Saboda wani abu ne akan matar sarki da ido da ta gani babu ido bata gani ba. Tun ran da aka buɗe wannan ƙofar, da yawa daga mutane masu adalci, masu dogon nazari sun faɗi cewa a hir kuka yi wannan abu, kar ku kuskura ku buɗe wannan ƙofar. Saboda me? Saboda za a iya sa wannan tarkon ya kama kowa, kuma a daidai lokacin da zai buƙaci a yi masa adalci, adalcin kuma ba zai yadda a yi masa shi ba. Tunda dai shi yanzu so suke a yi masa adalci, haka ne? To in dai adalcin suke so a yi masa, muna addu'a irin adalcin da suka yi wa wanda ba nasu ba, Allah ya tabbatar da shi a kansa. In dai sun yadda adalci suka yi wa wanda ba ɗan ƙungiyarsu ba, to ya Allah muna addu'a, kuma ku taya mu inda gaske ku ce amin, Allah ya tabbatar da wannan adalcin akan nan. In dai abin da kuka yi adalci ne a baya, Allah muna roƙonka ka tabbatar da wannan adalcin akan naku wanda ake tuhuma a yanzu.